Ta warware rikicin da ke tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da masu gasa da shi. Tana iya zama ma wani sabon tubali na wata sabuwar rigima. Ban ganin komi zai warware don an yi muƙabala. Sannan ita muƙabala tana iya zama shimfiɗa ya zuwa ga sababbin fitinu a watan Ramadan. Ga Ramadan nan kusa, gashi na a kwana, Ramadan gashi na a kwana. Dama ya lafiya giwa. Dama mu a nan ƙasar duk lokacin da watan Ramadan ya zo kamar watan fitina ne ya zo, ba watan rahama ba. Su malaman ba su da komi nasu na kansu, ba su da wani ilimi, duka ƙarya ne. Iliminsu shine su saki junansu da sunan Alkur'ani. Kuma gwamnati ko ta tara malaman, dan abin da 'yan shi'a ba a kiran 'yan shi'a, gwamnatin ko ta tara malaman ta ce kada ku zagi junanku. Ranar 1 ga watan Ramadan a nan za su fara zagin junansu. Kuma gwamnatin ba ta yin komi saboda ƙuri'u, ko kuma saboda suna ganin wannan babba ne, wannan babba ne, saboda gwamnatocin yawanci ba su san addinin musulunci ba. Saboda haka suna ganin waɗannan shaksiyoyin kamar malamai ne na gaskiya cikin addini. Da irin wannan da nake ga muku, ra'ayin Sheikh Abdul Jabbar shine musulunci. To irin haka ne, kowa ra'ayin shi shine malam, shi ya maida shi ya zama malam. Ana cewa an ga watan Shawwal sai rahama ta dawo cikin al'umma, an daina tafsir. A Najeriya haka muke. To wannan muƙabalar za ta iya zama fuel. Mutane suna cewa fuel, ba fuel ba ne. Za ta iya zama fuel, makamashi na wa'azo tafsiran watan Ramadan. Ku sa ido ku gani. Yanzu an ce za a yi muƙabala, wai an ba kowa gwaya kwana 14 ya je binciko littafan shi. Kowa ya je ya binciko arguments ɗin shi da dialogue ɗin shi kwana 14. Duka sects, firƙoƙi, mutane suna ta farin ciki, wai shi ke alhamdulillahi Allah ya kawo yanayi. Kila yau zina suke nema wa an yi sharan nasu duha. Da Musa alaihi salam ne da haka ne. Yanzu kowa yana ne yana wasa wukar shi, kuma masu kiɗa da gangami, side attractions a gefa suna nan suna yi. Kowa yana wasa nashi. Wannan shine ramin da al'ummar musulmi a Najeriya ta samu kanta a ciki. Tana farin ciki da masifarta, masifarta abin farin ciki ce a wurinta. Sannan an ce za a gayyato malamai daga wajen Kano a ran nan. Gwamnati za ta sa wuri da lokaci, za ta bayar da tsaro. Kaga kila za a yi yanke-yanke kenan ko? Kuma ba dole ne tsaron ya hana yanke-yanken ba, ba wanda ya san yadda wannan zaman zai zama. Wannan ne nake farin ciki da shi? Wai ina goyon bayan ko Malam Abdul Jabbar ko wasu daga ciki, wa zan goyi baya a ciki wanda da suka haifar da wannan abu? Ban goyon bayan kowa. Sannan za a yaɗa shi, za a watsa shi kai tsaye a kafafen watsa labarai na ƙasa da na ƙasashen waje. Subhanallah. Kowa na farin ciki. Sannan an fara zagi da kanta zagi. Wai wannan shine addinin musulunci, wai wannan shine muhawara, wannan wai shine bahasi na ilimi.
Kowa na cika baki. Na fi ƙarfin in zauna da wani, sai dai in aiko da almajirai na. Kun yi kaɗan ku turo man da almajirai tun yanzu ba, tun yanzu. Wai kuma duk ana farin ciki, ni baƙin ciki nake yi. Ku yi tunani, tabiru.